Asbaha ta'ibu mayyita. Gari na wayewa aka samu ya mutu. Shi wannan mai laifin. Yana mutuwa, ayyukan da ya aikata a duniya, Allah sai ce a auna su. Fawuzinati 70 sana bi saba'in layali farajahati saba'ul layali. Da aka ɗauki bautarsa ta shekara 70 ɗin nan aka ɗora a skeli, aka ɗauki zinan kwana 7 aka ɗora a wannan gefen, sai zinan ya ja ibadan shekara 70. Zina da Allah fa ya ce in mutum ya taba aure a kashe shi, taimakonsa aka yi, wallahi wallahi taimakonsa aka yi. Shekara 70 ba kai ne bautan shekara 23 ko 24 ko kuma kana yin su ne sama-sama. Shi shekara 70 yayi yana bauta ma Allah. Da aka ɗora bautan shekara 70 ɗin a skelin nan, aka ɗaura zinansa na kwana 7, sai ga zinan kwana 7 ɗin ya kifar da bautan shekara 70 ɗin. Thumma wuzinati saba'ul layali birragif. Sai Allah ya ce to a auna zinan kwana 7 ɗin da wannan gurasan da ya ba ma wancan, farajhas arragif. Sai ga gurasan ta ja zinan kwana 7. Farajhar ragif. Da aka haɗa kuma zinan da wannan gurasan, sai ga gurasan ta ja zinan kwana 7 ɗin ya tsira. Jama'a mun fahimta? To wannan gurasan fa ba nashi ba ne. Kun gani? Ba shi ya kawo ba, shi ma an taimake shi ne ya taimaki wani ya tsira. To ina shi kuma mai kawo gurasan kullum? Don Allah jama'a ku kalli wannan abu. Udkuru sahibar ragif. Abu Musa al-Ash'ari ce ma yayansa, kar ku manta da wannan kisan, ma'ana kar ku manta da taimakon jama'a. Rigima da yawa da mutum zai tafi da shi, wannan taimako da kaga kake yi ko sadakoki, sai ka samu nasara. Jama'a mun fahimta? To shi gurasa yake bayarwa, kuma mutane ne ɗaiɗaiku da in ya ba su za su zauna su ci. Idan mudun shinkafa 3 yau ka ba ma wani, watakila a gidansa su 10 da su ci. Haka ne ko ba haka ne? Da wannan gurasa da ya bayar, kuma ku duba yadda ya tsallake rijiya da baya a faddaren da zai mutu. Yanzu inda da wancan ibadan da wannan zinan ya tafi, ai da an samu matsala. To Allah sai ya saka mishi saboda tubarsa da komawansa zuwa ga Allah, Allah sai mai goma ta arziki. Haka annabi ya ce, idan Allah na nufin bawansa da alkhairi, sai ya shirya mishi aikin alkhairi gabanin ya mutu. Amin. Jama'a muna fahimta? Duk wannan jan hankali ne ga wanda Allah ya bashi dama. In ka yi amfani da damar za ka ji daɗi, in ka ƙi kuma za ka tafi ka bari a raba gado. Za ka tafi ka bari a raba gado. Masallacin da kai da ka gina, a zo sai an yi mitin wai za a gina maka masallaci, kai da kuɗinka. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Idan ka mutu kan ba sai dai a zo a haɗu da family ana cewa to a gina mai masallaci ba. To me yasa ba za ka cire kuɗinka ka gina ba? In ka ginan kuɗin karewa zai, kuma yanzu ajiye su da lallaba su da kake, shi ya ajiye maka su? Ba shi ya ajiye maka su ba. Lahu makalidu.